Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da rana, fatan kun yi ni lafiya. Daga season ɗin da ya wuce zuwa wannan season ɗin da muke ciki, Barcelona ta sallami 'yan wasanta sama da mutum 10, ko in ce mutum 15. Zan kawo muku list ɗin waɗanda suka bar ƙungiyar a matsayin loan da kuma waɗanda aka sayar. Ga list ɗin nasu kamar haka. A Philippe Coutinho, Aston Villa sun saye shi €20 million. Sai Oscar Mingueza, Celta Vigo sun saye shi €3 million. Sai Ferran Jutgla, Club Brugge sun saye shi €5 million. Riqui Puig ya tafi a matsayin free agent zuwa LA Galaxy. Neto ya tafi a matsayin free agent zuwa Bournemouth. Sai Rey Manaj shi ma an tura shi Watford, ya tafi Watford a matsayin free agent. Sai Musa Wagu shi ma free agent zuwa HNK a Gorica. Dani Alves shi ma ya tafi free agent zuwa Pumas. Nico Gonzalez an tura shi loan ne zuwa Valencia. Sai Alex Collado loan zuwa Elche. Sai Samuel Umtiti shi ma loan zuwa Elche. Akwai Clement Lenglet shi ma loan zuwa Tottenham. Trincao loan zuwa Sporting CP inda aka haɗa da kuɗi €3 million. Adama Traore loan aka turo shi ƙungiyar ta Barcelona, a yanzu haka ya koma tsohon kungiyarsa ta Wolves. Luuk de Jong shi ma loan aka turo shi ƙungiyar ta Barcelona, a yanzu haka ya koma kungiyarsa ta Sevilla inda suka sayar ma PSV dan wasan. Bayan waɗannan da na lissafo sun bar ƙungiyar ta Barcelona, akwai 'yan wasa irin su Memphis Depay, Aubameyang, Sergiño Dest, Martin Braithwaite, su ma suna kan hanyar su ta barin ƙungiyar ta Barcelona. Amma har yanzu dai bamu samu wani bayani dangane da tashin nasu daga ƙungiyar ta Barcelona ba, sai dai mu jira daga nan zuwa 24 hours mu ji yadda abin zai kasance. Daga cikin 'yan wasa huɗu da na lissafo akwai Martin Braithwaite. Barcelona tana so ta katse kwantiraginsa domin ya tashi daga ƙungiyar, shi kuma ya ƙi katse kwantiragin, ya ce sai Barcelona ta biya shi bashin kuɗi da ta riƙe mishi €5 million. A yanzu haka Barcelona ta ce za ta bashi €2.5 million domin katse kwantiragin nasa. Dan wasan dai ya ƙi, ya ce sai dai ta biya shi bashin kuɗi da yake bi gaba ɗaya. Shi ko Memphis Depay, Juventus ke neman sa. A yanzu haka dai babu wata tsayayyar magana a tsakanin ƙungiyar ta Barcelona da Juventus. Sannan sai Aubameyang, Chelsea ke neman sa. A Chelsea sun ce za su ninka salarin da Barcelona ke biyan sa, inda ya amince zai tafi ƙungiyar idan har Barcelona sun sasanta tsakaninsu da Chelsea. A yanzu haka dai Chelsea sun ce za su ba da Marco Alonso, su ba da €18 million domin ɗaukan Aubameyang. Barcelona tuni ta ki amincewa da wannan tayi da Chelsea ta yi. Barcelona suna buƙatar su karɓi zallar kuɗi ne daga hannun Chelsea akan ɗan wasa Aubameyang. Da Barcelona suna so su ɗauki Marco Alonso, amma a yanzu haka bai zama lallai su ɗauke shi ba muddin Jordi Alba bai bar ƙungiyar ta Barcelona ba. Dama suna so su kawo mishi wanda za su ke buga lamba 3 tare da shi ne. To a yanzu haka wannan yaro da suka ɗauko daga Feeder Team, Balde, yana ƙoƙari sosai da sosai a lambar tasa, a inda ya benca Jordi Alba a wasanni guda biyu da aka buga a gasar La Liga. Idan suka yarda suka karɓi Marco Alonso daga cikin cinikin wannan dan wasa Aubameyang, to lallai abin zai zama musu kamar asara kenan. Saboda ga Balde, ga Jordi Alba, ga kuma shi Marco Alonso. Wannan shine dalilin da yasa suka ƙi aminta a saka cinikinsa a cikin cinikayyar wannan dan wasa Aubameyang.
I've been reminiscing, baby, I'm missing what we could be. I just wanna know if I should keep your number.